Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 5 na marubuciya Mama Mohsin wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Wani irin kuka ta fashe da shi mai shegiyar kara, duk wanda ke kusa sai da ya zabura. Cikin kukan da shure-shure take cewa, "Daddy, kana nufin baka san halin da nake ciki ba? Har fa kan email ɗinka na je ne maka magana da na ji wayoyinka a kashe, kenan baka san bakin cikin da wannan dan uwan naka ya kunsa mun ba. Daddy, ba fa yi aure na ba. Daddy, duk wayoyin Jadid ba sa tafiya. Daddy bai kira ni batun jiya zuwa yau. Ni na shiga uku na, muddin rayuwata babu Jadid. Shi kadai nake so, idan ba shi ba ba zan ƙara farin ciki ba. Munafiki. Sorry Daddy, ka ce na daina zagin sa, amma wallahi jiya ya sha zagi kuma har yau bai zo ba, mugu. Wallahi Daddy, in har shine silar rushe aure na, wallahi Daddy da kaina zan yanka shi. Wayyo Allah na Jadid ɗina, ina son ka Daddy, ba zan iya rayuwa ba babu Jadid." Ta ci gaba da rera kukanta irin kukan yaran nan na jiniya. Idan gaban ka take kukan ba shiri dariya za ka yi mata. Amma duk masu aiki ne ke zariya sai iki da ta fito za ta fita makaranta. Dariya ce ta ce, "Allah ya shirye ki dai. Wannan ko auren ki kai banda reno ban ga abin da mijin zai yi ba. Da uwarki kike Halima, kuma ki gama iskancin ki. Daddy na dawowa gobe wallahi sai kun bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne." Bata kula ta bata fice. Daddy ko yana can yana huci cikin tashin hankali ya ce, "Kin ga shalele. Share kwallarki, inna lillahi, wai duk garin ya haka ta faru. Sai da na jawo a fuskuni akan haka. Ashe bai ji ba, tabbas ya ɗauko wa kanshi bala'i tunda har ya silar zubar kwallarki. Ni a zai wa iskanci, ni zai zubarwa da mutunci." Shiru yayi da ɗan lokaci kafin cikin kokonto ya ce, "Amma kuma shalele, Minista Abdulkadir mun yi bidiyo call ta kwamfuta din shi ƙarfe 2 dare. Ya ce min an ɗaura, kuma har gaisawa sun yi da angon, har yake ce min angon ya haɗu, matsalarsa shigarsa ba ta yi ba. Har ne mamaki domin na san Jadid da son manyan kaya, baya saka kayan da ba masu tsada ba. Kuma duk wanda ya san controller Mammani ji maka ji kamshi, tabbas dole zai jinjina ma ɗansa. To me ya hana shi ɗaukar wayar ki? Kin ga shalila, kar ki sake yin kuka. Kila wata 'yar matsala ya shiga zai kira ki. Kuma yanzu zan kunna wayoyi na in kira shi Alhaji Muhammad din in ji yanda aka yi. Kar ki sake yin kuka. Jadid naki ne, babu wanda ya isa ya raba ki da shi." Cikin shagwaba ta narke cikin kujera tana taɓe baki. "Dama na san kai kaɗai ka damu da damuwata. Duk gidan nan babu wanda ya kula ni sai anti mami. Hajiya Rakiya kenan, dan wannan matar kanwar taka har da zagi na. Wai mai bakin hali kuma ba zan auri ba. Deli na taya ta dan ko waccan agolar wai kai ne. Wa cewa te kai ne kake iskanta, dan haka kana dawowa da su zaka fara, bana son ganin sa a gidan nan Daddy." Murmushi ya sauke ajiyar zuciya dan babu abu mafi daga mashi hankali irin kukan shalele ko kuma ta nema abu ta rasa. "Karki damu, da na dawo zan kore su. Haka dai kike so ko? To an yi an gama, ba ni lokaci ne magana da Abbas." Haka suka yi sallama, ta wurkita kan kujerar da take ta buga ihu. "Woni, shi yasa nake son ka Daddy na. Kai kaɗai kake mun abin da nake so, yan bakin ciki sai dai ku mutu." Babu wanda ya ce mata cikanki dan yanzu za ta fara gunduma maka zagi. Ɗaki ta koma ta fara waso kaya dan tsabar wanda dan zabar wanda take so. Ta fara shiri tana waƙar turanci. Mai kula da tsaftar ɗakin ta na bakin ƙofa tana jiran ta fito ta shiga ta ƙara gyara dan ba ta fi awa ɗaya daga ma'aikin ba. Wasu riga da wando ne ta fidda ƙananu orange color. Wandon kuma dark blue. Rigar ta sha adon stone, an rubuta G Lady. Wandon ya matse ta sosai kasancewar ba wata kiba ce da ita sosai ba, kibar ta ga hips ɗinta ne. Wandon sai ya fita ainihin shape ɗinta. Haka rigar kamar za ta yage. Allah ya yi mata siffa mai matuƙar ɗaukan hankali, ko mata suka kalle ta sau ɗaya karawa suke balle namiji. Wani irin ruwan kyau Allah ya bata wanda bai tsaya ga jikinta ba har fuskarta. Wanda take doguwa mai ɗauke da siririn hanci kamar biro, sai ka rantse ba ta shaƙar iska sosai. Allah da ya bata sura ga kuma gashi mai masifar tsawo, kai ka ce ba Indiya ce. Mahaifiyarta 'yar ƙasar Indiya ce, haifarfiyar Indiya, babu abin da ta baro daga mahaifiyarta face nutsuwa da hankali da kuma tarbiyya. Juyawa ta gun madubi ta ga yadda ta yi ɗau kyau, ta murmushi tana, "Na san Jadid zai yaba da wannan kyan nawa."
Tun gashin ta tana sake sawa fuskar ta fauda. Rolling ta da dark blue ɗin siririn mayafi ta ƙara yin kyau, jacket ta ɗauko wadda bata wuce gwiwarta ba. Fara ce kal ta ɗauki iPhone ɗinta babbar da take amfani da ita lokaci zuwa lokaci. Sannan ta saka toms farare ta nufi ƙofar fita. Sai da ta kai mai aikin rankwashi a kanta tana shegiya. Kar ki lashe ni, sai wani kallo na kike yi. Anti Mami ke falon tana duba system, sai dai Luwa na ƙasa zauna ana mata tausa. Anti Halima na gefe tana danna waya. Jin sakowar ta yasa suka mai da hankali kanta. Diya ta iya tafiya mai ɗauka hankali kuma tsabar gayu ne har hakan ya bi jikinta. Idan ta gayu tana tafiya kowa kallon ta yake. Lafiya kuka tsira min ido, kurwata kurkar ku cinye ni. Anti Mami ta ce la dota har da ni ba fa da ke nake ba ke kuma. To ina zaki je, ya kuka yi da daɗin naki? Ya matsa fuska ta ce in ya dawo zaki ji ai. Ni na tafi gidan Jadi sai dare zan dawo. Deluwa ce ta rago cikin lallashi ta ce a'a Shalele, ki yi wa Allah karki yi dare. Ni da zaki ji ta ma dan Allah karki je gidansa. In kika share shi zai zo har gida yanzu nan kuwa. Wata uwa rara ta banka ma ta ce to uwata Aisha Junaid Khan. Allah rufe mun baki, na ruwanki da ni ne wai Deluwa. Ta ja tsaki ta raba su ta wuce. Anta Halima ta ce Allah ya shirya wannan yarinya, wata ran sai ta yi muku dan shege za ku shiga hankalinku. Cikin masifa Anti Mami ta ce shiga shege jikin yarki ba daidai ba. Ke kullum bakinki ba zai faɗi alkhairi akan yarinyar nan ba. Wallahi Halima kin cika bakin ciki kawai dan kin ga taki yar ba ta da gatan uba shine sai ki tsangwami yar dan uwanki tun da halinki. Girgiza kai kun Anti Halima ta idan tana cika da kwalla ba ta bari sun fito ba. Ta tashi ta nufa hanyar ɗakin su. Deluwa ta ce Rakiya kina da kaso 40 cikin lalacewar yarinyar nan. Ki ji tsoron Allah, idan yarki ce haka zaki mata tarbiyya. Ko me take yi ba kya tsawatar mata, ba kya nuna mata ubanta cewar shi ma ba bisa daidai yake ba. Dakata Deluwa, karki nemi gaya min magana. Haƙƙina na kan yata ai ina saukewa. Har da ki zaki ce ina da kaso cikin lalacewar ta, ina jin sanda ake neman wanda zai riƙe ta ke ki kika yi. An kawo mini na riƙe ta cikin amana ba tare da cutarwa ba, shine rashin kyautata. Dan adam kenan. Ko me mutum zai yi ba za a ga ƙoƙarin sa ba, dan haka karki sake kalubalanta ta akan lalacewar Diya. Kuma ma ina abin yake da za a ce wai ba da za a ce wai ta lalace. Ta tashi ita ma ta bar falon. Kwallo ne suka zubo Deluwa tana girgiza kanta saboda wanda na sani da ya shige ta. Tana jin ina ma agogo ya koma baya ta goge duk abin da ya faru. Kila da haka bata faru ba, amma ina bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Kaga bari na sauƙaƙa maka tafiya cikin tazi don wata ran muna buƙatar ka da wuri kuma kana iya makara. Don haka an shi nan je ka da wannan motar ta wajena. Na aiki direba ya ɗauko wata, na aiki direba ya ɗauko wata a gida kafin dawowar ji a sama maka accommodation da kuma motar zuwa wajen aiki kamar yadda muke wa duk wani babban ma'aikaci. Ban san gardama da kai baba. Zan ansa, na gode sosai da ƙaunar da kake muni. Ba damuwa, ka cancanta ai, sai dai akwai 'yar matsala kaɗan. Ɗazun jiya ya kira na, hakika ya samu labarin fasawar auren Diya da Jadid. Ya ci min mutunci, ya yi min kaskancin da ya saba. Ya ce in jira dawowarsa sannan in tabbatar kafin ya iso gobe na warware auren da na ɗora mata da kuma waye baya son mutum yarsa ba ta so. Hakika ina jin tsoron abin da zai iya maka, amma na rasa dalilin da ya sa zuciyata ba ta son rabuwarka da Diya. Cike da damuwa yake faɗar haka, baba ni ma hakan nake ji a raina. Ba kuma dan ina son ta ba, dan ban ma taɓa ganin ta ba. Tun da ka ji haka akwai abin da Allah ya ɓoye cikin wannan auren. Dan haka muddin ka bani goyon bayan ci gaba da riƙe igiyoyin aurenta, tabbas ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan sake ta ba, kuma zan jure duk wani ƙalubale daga shije ɗin. Khalifa, hakika raina ya amince da kai kuma bana son rabuwarka da auren Diya. Ina ji a raina Allah ne ya kawo wanda zai gyara mata ɗabi'unta, zai gyara tarbiyyar ta. Hakika Diya ba ta da tarbiyya. Kuma ina ganin kai ne kaɗai zaka daidaita ta, don haka mafita ɗaya ce, ƙarfe 8 na dare ka zo ka same ni, zan baka adres ɗin gidan ji. A can zaka tadda ni, ina son ka ɗauki Diya yau. Kai dai ka kai ta gidanku, idan da hali ka kai ta waje mai nisa inda ba za ta taɓa tunanin ta gudu ba. Amma idan ka hana ta amfani da waya kowace Amma idan fa ka hana ta da amfani da kowace iri ce, balle kuma wata kwamfuta, da haka zaka sha daga ji, sannan zaka ci gaba da zuwa wajen aiki normal, kuma zan gabatar da kai matsayin sabon ma'aikaci, sannan zan bi duk hanyar da zan bi don ganin an tura ka Kaduna dan ka yi nesa da shi. Insha Allah komai zai yi daidai. Jinjina kai ya ce, haka baba, shawara mai kai ka kawo, amma ga gyara a ciki baba. Me zai hana ka daga tarewar ta hasan da jedin zai saki jikinsa? Daga baya ni da kaina zan ɗauke ta ba tare da sanin kowa ba. Kai kuma idan ya matsa maka akan neman wanda ka aura mata, ka ce tun jiya ka tura jami'an tsaro gidana su kamo ni, sun je na gudu an neme na rasa, amma ka baza hotuna na ko ina ana nema na, kai ma daga baya kai ma ka ce daga baya ka ga rashin dacewar mu da ita. Ka dai kwantar mishi da hankali, ka raina mai wayo, sai sun saki jiki zan sake gaya maka yadda za ka yi. Kallon Khalifa ya cike da mamakin kaifin tunanin sai ya ce, tabbas shawarar ka ta yi, kana da kaifin tunani, shikenan. Na ji daɗin hakan, kana iya tafiya, ko me yake sai mun haɗu gobe. Yawan shiki da motar ya shiga ya ja ta ya bar kamfani, fuskarsa cike da tsananin jin daɗi. Tuki yake cikin nishaɗi saboda samun nasara, duk da abin bai tafi yadda suka tsara ba, amma suna fata. Yana can tunanin yadda abubuwan za su kasance, ya ji an dake shi ta baya, kanshi yana bugun kanshi ya bugi sitiyari. Dan ma babu cunkoson titi sosai, amma kaɗan ya hana shi ma bai bugi wanda ke gaban shi ba, daga shi har wanda ya banka motar suka ja birki. Cikin tsananin fusata ya fito daga motar bayan yi fakin. Can ya hango motar ita ma ta yi fakin ɗin, a tare suka tunkari juna cikin fushi, kowa da bala'in da ke cinsa. Amma sai ya hango wata budurwa tana nufo shi. Fuskarsa ya ƙara murtukewa inda ya ga fitilar bayan motar ta fashe. Dan ma yana da tabbacin mai motar ba zai ce mai komai ba. Yanda ya hango ta sun bata da kunya, shi yasa shi ma ya sa mai idansa toka kamar zai cinye ta, yace, ke mahaukaciya, ina ce baki ga abin da kika yi ba, ko baki ga abin da kika yi mun ba ne? Dogon tsaki ta tana mishi kallon sama da kansa ta ce, dan na isa ne ai. Inda ina sane ne ai ba zan yi ba, dan haka ka juya ka bani hanya. Zaro ido ya ce, ke ki yi min asara sannan ki gaya min magana, ko uban wa ya daure miki gindi ko sai kin biya ni, banza ballagaza. Duk yar kirki tana can gaban iyayenta a halin yanzu, sai ke kina nan kina yawo da wannan duhun daren. Ni ba ballagaza ba ce wallahi, in ka sake zagi na daɗi na zan kira, yau asal zaka kwana. A arziki ya ce mata, ki kira kakanki ma ba dadinki ba. Kin ci sa'a kawai bana shiga hulɗar mace, da jikinki ya gaya miki wallahi. Mutanen da suka taru a wajen ne kowa yana faɗa albarkacin bakin sa kanta. Wallahi ka ci sa'ad daɗi na baya nan kuma ban fito da masu tsaro na ba. Da ka gane kuranka, ka kusan ni ko ƴar wace ce, to ƴar gidan jiya daula ce. Sake fito da idan sai kafin ya ce, oh, ashe ke ce yarinyar da gari ake ta magana, nawa wanda na ga zahir ga tsagwaron rashin kunya nan da rashin ilimi, gaskiya kallo ɗaya za a yi miki a san cewar baki muri tarbiyya ba. Wani cikin taron ya ce, da kyau abokina, na gode ma Allah da yau kika haɗu da wanda ya fi ki iya iskanci. Kina takama wa banki ɗan daba ne, kuma amshakin mai kuɗi ɗan siyasa ko? To ki kira shi yanzu sai ya taimake ki, mara kunyar ƙarya. Idan ta ne ciko da kwalla, babu kalaman da ke kona mata rai irin an kira ta mara tarbiyya. Ita har ga Allah bata ga wani rashin tarbiyya da take aikata ba. Haka mutane kowa ke faɗa albarkacin bakin sa akan ta, har wanda bai santa ba. Da ya ji sunan babanta zai kunduma mata zagi ita da shi. Kuka take da majina ganin duk sun watse sun barta da wannan mugun, wanda da alama idan bata yi wasa ba tsaf zai karya mata kafafuwa. Cikin tsiwa ta ce, sai ka tafi tunda ka samu masu taya ka zagi na, amma ka sani wallahi daɗi na na dawowa zaka ji sammaci, talakan banza da wofi. Labbanta ba su karasa furta wofin ba, ta ji tafin sa bisa lallausar fatan kunnin da ya sauke mata lafiyayyen mari. Ƙara ta sa tana dafe wajen tana kuka, bakin mai butu ba ta fara ja da baya tana, azzalimi macuci. Wallahi ba zan ƙyale ka ba, daɗi zan sa ya kashe min kai, ya kashe banza. Kafin ki sa ya kashe ni yanzu bari in kashe ki yayi iska, ya faɗa yana biyo bayan ta arziki. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta anta a cikin motar ta mata wata irin fusga kamar walƙiya haka ta bar wajen. Huci ya furzar yana dafe kanshi da ya fara ciwo. Ya tsani rashin kunya, ya tsani macen da bata da kamun kai. Jinjina kai yake ya ce, zaki shigo wani sai kin gane wanda kika zaga. Ta hakan zan gyara miki zama. Ya shiga motarsa shi ma cikin fushi ya bar wajen. Lokacin har 10 ta kawo kai.
Lokacin da ya taho gida ya sauka ya manta ma da ya huta, amma gashi wannan iskar yarinya mai kama da taɓarya ta ɓata mishi lokaci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.